Dora muku videos ɗin gabaki ɗaya na Adamu Zango, sai ku yi judging ku gani irin yadda yake maganganu a kaina bit by bit. Kuma ina bashi duk lokacin da ina bashi time ɗin ya gano cewa abin da yake ba daidai bane, amma baya ji. To tunda baya ji, shikenan. Tunda ku yana muku renin hankali kuna bi, kuma ni ma sai in bi. A ƙarya ne, ba ai wannan dan fim ɗin ba. Abin da ya sama nake maganin, saboda I still have respect for him. Akwai wasu yara ƙananan ƙwari yan iska da suke magana a kai na, bana da respect akan su, bana kula su. Amma shi, because I still have respect for him, because ba ma level ɗaya, ba ma lane ɗaya, ba ma tafiya ɗaya, ba ma frequency ɗaya, ba ma duniya ɗaya, ba ma tunani kala ɗaya. So in ba dan ma ina dan respecting Adamu, me zai sani yayi magana har in kula shi ina wani magana? Kalli tafiya na, kalli tafiyan shi mana. Ko in ce kalli tafiya na, kalli tafiyan su mana. Ku dinga ganewa ku wayannan masu haushin nan a social media, haushin nan naku na banza ne, ba abin da za ku yi, shirmen banza kuke yi, shirmen banza kuke yi da
Dan Allah jama'a, wato shawara nake dan nema a gurinku. Kaina ya kunci ga baki ɗaya, na rasa ta ina zan bulle. Ina gani kamar shin in ɗauki layin Soja Boy ne saboda in wuce in kece raini, ko zan iya fin Wizkid kuɗi idan na bi wannan layin, in yi wulaƙanci, in taka wanda na ga dama, in raina wanda na ga dama, in yi abin da nake so, ko kuma in ɗauki layin Baban Chinedu ne, saboda nan kaga in killace mutunci na da na dangina da na 'ya'yana da na 'yan uwana, in rufa shi, in saya shi, in kulle shi, in tattara shi, in kange shi. Kai, abin ne wato ya zama magana ake ta mutunci da rashinsa, girmamawa da kuma rainawa. Kunga, na ba ku zaɓi, ku bani shawara a ƙarƙashin comment. Shin wani layi zan ɗauka? Layin Soja Boy ko kuma in ta yin waƙoƙi na rashin mutunci, in rufe ido, wallahi in rufe ido. Kai. Ko kuma Baban Chinedu, ko mai jan baki na zame masa, ai ina ga kamar hakan zai bada ma'ana. Ku bani kawai amsa a ƙarƙashin comment ɗina in gani sai in zaɓa. In ba ku zaɓa mun daidai ba, to duk inda na faɗa kar ku ji haushi. Maganar gaskiya kenan. Allah ya sa mu dace. Na bar ku lafiya.
Ka ɗan yi aurarraki ya kai guda shida ko bakwai. To, dukkaninsu za a iya cewa problem ɗin daga kai ne, ko kuwa har yau ba ka yi dacen mata ba ne ba?
Duk daga ni ne. Kin san ba zan iya zancen na a media ba, saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. So ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure, ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba. Ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai, fine. Idan baka fahimci, ka fahimce shi a baibai, duk ya kai ka ji kai menene ba Hausan ma ya ɓace mu. Da za a yi converting ɗin ɗaukaka na ya koma ta wani ɓangare, da ana haka da zan so a cire shi daga cikin harkar fim a sa shi ta wani ɓangaren. Bakin ɗan adam masifa ne. Ko da a ce yabanka ake yi, wannan kiran sunanka da ake yi ba abu bane mai kyau.
Akwai wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama a kanka, har da ɗan zage-zage.
Kuskure ne kuma daga ni ne.
Ko daga kai ne?
Yes.
A to, ni ma dai ban sani ba.
Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗama bama bamai da iguwa iguwa. Na idan na yi crossing ɗin line ɗin shi, ko sunan shi na kira, zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Kuma na gode wa Allah, saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu, amma ƙarya yake yi. To wata rana zai fasa kanshi ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa.
Shin Rarara mai gidanka ne Yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaƙa ku take?
Farkon alaƙa ta da shi a matsayin fan ɗina ya zo, masoyina ne. So ana zuwa ana ce ma wannan mawaƙin nan da ya waƙar kaza da kaza, wallahi fan ɗinka ne, yana son ganin ka. Kin san Bahaushe ya ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya.
Haka.
Eh, to mu ne manyan a lokacin, shi kuma da kuɗinsa.
Dan Allah, idan ka san kai masoyin Baba Ado ne na gaskiya, to dan Allah ina bai baka shawara, dan Allah kaka sake kafa Soja Boy. Wallahi ban san Soja Boy dan daudu ba ne shehu. Ku da ma dan daudu ne kuke biya masa, kuke kan bashi amsa. Dan Allah ku bashi, ku bar shi haka. Dan Allah ka ku sake kafa shi. Wannan abin da kuka yake ne, ya san cewa in dai taba da Zango za ka kafa shi kuma ya sake samun wani ɗaukaka ne a arewa. Kun gane? Baka je na kan kiran kansa shi kare ba, shi fa kare ne ba. Samu ne kalasa, in kalasa tunda kalasa shi kai da gurin. Ku daina biya masa, dan Allah ku bashi. Ni iya roƙon da nake muku kenan, dan Allah ku bashi. Kuma kusa da mai Zango ba sa'ansa ba ne, ko baka ba? Ku duba ba wasu dan kunne ya saka, wai shi an bashi, wai shi wise guy ne a haka, wai shi waye ne. In ba rashin tunani ba da rashin wayewa, dan Allah ba zai yi wannan abu haka. Wani ba mu shawara kawai ni wai shugaban ka ba gara man zaɓe tunin mu da wannan halin irin naka. Ai gara tunin mu ma kanka, wallahi wallahi gara tunin mu akan Soja Boy so 100. Kai in banza, kai in wofi, waye wani Soja Boy? Who are you?
Ya yi magana a kaina lokacin da na yi wannan waƙar na Shafa Mata. Ya fito ya ce ko ya yi magana ne ko yana son ya yi trending, yana son a bashi shawara shin ya bi zaɓin wannan ne Baban Chinedu ko kuma ya bi zaɓin zaɓi na. Baban Chinedu hanyar shi ta mutunci ce, ta killace mutunci, ta faɗakarwa, hanya ta ta 'yan iska ce ta cin mutunci ta waye. Wannan magana ce ta cin zarafi. Kuma akwai kyakkyawar fahimta da soyayya tsakana da Adamu Zango. Shi yasa da yayi na farko na mai magana, da yayi na biyu abun ya ƙara bani mamaki, sai da ya zo na uku kuma yanzu da yayi na gurin Ali Jita na bashi martani, a sauran fans ɗin shi suka fito suka dinga karnukan fans ɗin nashi, karnuka daga cikin fans ɗin shi suka
Duk wani gidan jarida da ke kan platform Facebook, Instagram, TikTok, na YouTube channel, na rantse da girman Allah, duk wanda ya sake haɗa hoton Baba Adamu ya mai sharri, na rantse da Allah, ko zo buga labari wanda ba shi ba ne ba akan Boss Adam A Zango, na rantse da girman Allah sai mun tafka shi a kotu. Na rantse da Allah sai mun kai ƙara ka kotu. Na rantse da Allah sai mun kama ka. Na rantse da Allah ko waye kai sai mun ga gatan ka. Na rantse da Allah duk wanda ya sake ya haɗa labari akan Boss Adam A Zango, wani ya zo ya ce ma kaza, wani ya zo ya ce ma kaza, ka kafa hotonsa ka faɗi labari akan sa na ƙarya wanda ba haka ba ne ba, ba yabansa kai ba, na rantse da Allah sai mun kama ka. Na rantse da Allah sai mun shari'a da mutum. Na rantse da Allah sai mun shari'a da mutum. Duk wanda bai ji ba ba ya ki gani ba. Na rantse da girman Allah sai mun yi ƙara da mutum. Na rantse da Allah sai mun yi shari'a da mutum. Saboda ku ba abin da kuke yi in ban da yaɗa sharri, yaɗa ƙage. Abu ya wuce, abu an manta da shafin sa ba. Allah nan ya aure, ku bar shi ya huta. Amma kullum sai ya yaɗa labari kuke na banza da na ƙarya a kansa. To na rantse da girman Allah, na rantse Allah, ba mace ba yaro, na rantse Allah duk wanda ba ma iya gidan TV ba, duk wani wanda yake ji da kansa shi dan iska ne, yake tunanin cewa shi ya kai ya kafa hoton Boss Adam A Zango ya ci mai mutunci, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah muna da tarin lauyoyi. Na rantse da Allah sai mun kama mutum. Na rantse da Allah sai mun kama mutum. Kuma wannan aikin ni nan, na rantse da Allah ƙungiyar mu, na rantse da Allah sai mun kama mutum. Na rantse da Allah human rights sai za ta raba mu da mutum. Na rantse da Allah duk wata ƴar balaja'u ko wani dan balaja'u da yake tunanin cewa ya kai, to na rantse da Allah daidai muke da shi, daidai muke da shi. Wannan kashedi ne, wannan wani ne, wannan gargaɗi ne, gargaɗi ne da babban murya. Kada wanda ya sake fitowa ya kafa hoton Boss Adam A Zango ya faɗi labari na ƙarya ko akan wata ta kawo masa labari na ƙarya a kansa, ya sun ya sake buga, na rantsa da Allah ta mai shari'a da shi. Kuma za ku sha mamaki. Na rantsa da Allah wannan magana da nake faɗa tana fitowa daga cikin zuciyata ne, ba wai da wasa ba. Na rantsa da Allah, in banda dabbobi ne ku, duk ga labarai nan na duniya, ga labarai nan da ake yin su a duniya, ga shugabanni da suke cin mutuncin al'ummar Najeriya, suke cin mutuncin talakawansu, suke ta abubuwa iri-iri barkatai, ga 'yan ta'adda nan, ga waye nan, duk ba za ku je ku yaɗa labarai a kansu ba. Kowane ɗan bura uban yana neman engagement sai zo ya kafa hoton Boss Adam A Zango ya mai sharri, ya mai wannan. To be careful, ku kiyaye mu. Na rantse da Allah, ina ƙara gaya muku, wallahi wallahi wallahi, kun ji na rantsuwar musulmi, duk wani wanda bai ƙi ji ba, ba ya ƙi gani ba. Duk wani gidan TV da na gaya muku, abin da ya shafi online TV, na rantse da Allah ya ci gaba da yaɗa abu akan Boss Adam A Zango yana mai sharri akan abin da bai sani ba ko mai tabbatar ba, na rantse da Allah sai mun kama shi. Na rantse da Allah sai mun kama mutum. Wallahi sai mun shari'a da kai, ko waye kai, ko waye babanka, ko waye babanki. Wannan this is the last one. Wannan kashedi ne da babban murya. Take care, a kiyaye mu. Mai gidan mu Boss Adam A Zango, Allah ya kara ma lafiya da nisan kwana, Allah ya saka faka.
Allah ya kare ka daga sharrin wa'annan mahasaran, wa'annan makiyan, wa'annan azzaluman, wa'annan maci amanar da ka taimake su, ka kula da su. Ta sanadiyar ka mutum ya zama wani, ta sanadiyar ka mutum ya samu komai a rayuwar shi. Allah nake ba da, amma komai akwai sila. To Boss Adam A Zango yayi wa mutane sila abubuwa da yawa, kun watsa mai ƙasa a ido. Ku sani Boss Adam A Zango ba zai taɓa faɗuwa ƙasa ba, saboda yana bin Allah da manzansa, kuma yana kyautatawa iyayensa, yana taimakon al'umma, yana taimakon iyayen shi da ƴan uwa da abokan arziki. To kawo ku wannan mutum da ya riƙe waɗannan abubuwan, kuma ya riƙe ibadarsa, ya riƙe addininsa, ka sani cewa baka isa kare shi ba wallahi. Don haka to ku yi haƙuri, ku makiya da ku nake, kuma kun san cewar da ku nake. Ku yi haƙuri, sai ta Allah ta yi. Boss Adam A Zango ya muku nisan da na rantsa da girman Allah har abada ba za ku iya kama kafarsa ba. Na rantsa da Allah ba za a fa a ƙara yin irinsa ba wallahi. Ai Allah ne ya ce sai yayi, kuma Allah ne ya kafa shi, kuma kafin Allah ne, kainuwa ne shi da shan Allah ne. Bayan da za ku yi, ku haƙura. Ubangiji Allah ya baka zaman lafiya kai da matarka. Waɗanda suke hasada, suke bakin ciki da wannan aure da kai, Allah ka ɗaiɗai da su. Wanda yake bakin ciki baya son zaman lafiyarka da iyalinka, Allah ka tarwatsa shi. Wanda bai son ci gabanka a harkar aure, Allah ka tarwatsa shi. Wanda bai son ci gabanka a harkar ka ta waƙa da rawa da fim da komai, da producing da directing da komai da acting, baya son ci gabanka, Allah ka ɗaiɗai da shi. Wanda bai son ci gabanka, Allah ka lalata shi, ka lalata shi, ka lalata shi. Saboda shi Adam Zango kainuwa ne da shan Allah. Allah ne ya kafa shi, ba shi ya kafa kansa ba. Allah ne ya kafa shi, kuma Allah ne ya ce sai yayi. To don haka ku haƙura, ku haƙura. Duk wanda ya ja da yin Allah, na rantsa da girman Allah, duk wanda ya ja da ɗaukaka Adamu Zango, ya ja da yin Allah ne, saboda Allah ne ya kafa shi, kuma Allah ne ya ce sai yayi. To don haka ka yi haƙuri, ka bi mai ɗaukaka, ka zauna lafiya. Ka yi haƙuri, ka bi mai ɗaukaka, ka bi maɗaukaki, ka samu abin da kai ma za ka rufa kanka asiri. Ha, why? Ku bar mu sha ruwa mana. Eh, ku bar mai gida ya huta. Haba da Allah, ya ne wai? Ya ne, ya ne? Ku kula fa, na rantsi da Allah ina ƙara muku kashe duk wata ƴan balaja ko wani ɗan balaja ko wani shaka tafin gidan TV ko wallahi ko wani gidan TV ne, na rantsi da Allah kuka saka da yaɗa propaganda, sai mun kama mutum. Wallahi duk wani gidan TV, duk wani gidan jarida da ya ci gaba da yaɗa propaganda akan Boss Adam A Zango, wallahi, wallahi, wallahi sai mun buga shi da ƙasa. Wallahi sai mun kama shi, wallahi sai mun ci zarafinsa, wallahi sai mun tona mai asiri. Na rantse da girman Allah, in kana son zaman lafiya ka kawai, kada ka ƙara kafa hoton Boss Adam A Zango kawai. Kada ka ƙara, kada ka ƙara wani ko wata ya kawo ma labari na banza, labari na ƙarya. Ha, ya ne wai? Kun faɗa mai mu fa, be careful, a kiyaye mu ba. Na rantsa da Allah, wannan na fito da fushi ne, na fito da bacin rai. Na rantsa da girman Allah. Kai omo, na rantsa da Allah, ko ku shiga taitayen ku, abin ya dame mu. Za mu yi maganin mutum wallahi. This is the last one. Na gaya muku, na ƙara gaya muku, ku fita idanunmu.